Bismillahir Rahmanir Rahim. A sanye iya bata ce, "Madam Tauhida, kin canza daga dawowarki. In dai dan ni ce, kada ki damu, ba zan ce komai ba. Maganar da kuka yi da wanda ya kawo shi ba komai na gane ba, amma a Hausar da nake ji kamar ya ce yaron nan yana cikin matsala ko?" Domin ta ƙara shigar mata da abin da ta sake raunana murya. Haka ya ce, rayuwarsa tana cikin hatsari kuma kin ga baya magana. Sannan Mammalo ya tafi, sanin ainihin abin da ya faru sai na koma aiki. Tausayin Tauhidat ne ya kama ta. Ba zan ci amanar ki ba, ni dai ki koma mai sakin fuska wadda tukane suke girgiza idan ta shiga kicin. Ai kuwa ta yi nasarar fito da haƙoran Tauhida, ta kama murmushi. Iya ba tashi ta yi domin aikace aikacenta, ta bar sa a falon da Aidan. Zaune yake an yi masa kariya da fulo hagu da dama, sai dai a gigice yake saboda rashin ƙwarin jiki. "Ka san ni?" ta tambaye shi. Eh, shine amsar da ta fito daga bakinsa tare da murmushi yana yin sama da ƙasa da kansa. "Mamalo yana baka labari na kenan." I, ya koma cewa. Hira ta dinga yi masa, ta mayar da kanta kamar wata yarinya, tana ta bashi labari yana dariya. A hankali ta canza akalar hirar cikin natsuwa. "Me yasa Mamalo ya ɗauko ka daga gida?" Alamun tsananin firgici ta gani a fuskar sa, ya soma kuka yana waige-waige. Hakan ba ƙaramin sake ɗaga mata hankali yayi ba. Kenan akwai alaka tsakanin ɗauko shi da Mamalo yayi da laifin da ake zargin su Susu. "Kaga wani abu da ya faru a gidan kafin ku taho?" Sautin kukansa ne ya karu sosai, jikinsa yana ta jijjiga, ta tashi a tsorace. Iya wata kira ta zo ta taimaka mata suka kai shi ɗakin ta. "Ka daina kuka, babu mai taɓa min kai anan, ina da ƙarfi kamar su Spiderman da Superman, ai ka san su ko?" Iya ce da ɗan murmushi. Bata sake tayar da zancen ba, ta cire masa kaya ta yi masa wanka da taimakon Iyabo. Ta saka masa wasu kayan baccin ta, riga da wando na cotton. Laptop ɗinta ta kunna, ta nemo masa cartoon a YouTube, ta koma tunanin gobe. Duk yadda Arkam ya yi zaton al'amarin tafiyarsa zai kasance, ya wuce haka. Na farko dai dole ya jira sati mai zuwa a turo madadinsa, sannan kuma samun fita daga ƙasar ma aiki ne mai zaman kansa. Kwarai ya shiga damuwa domin san baya ƙaunar abin da zai sa Nana ta canza shawara akan zuwansa gida. Ingarman namiji mai cikar zati da haiba, Dr. Arkam ya zama irin mutanen nan ne masu kwarjini da ɗaukar hankali. Idan babu sabo a tsakaninku, kai tsaye magana da shi takan bawa wahala, musamman waɗanda suke ƙasa da shi a shekaru. Baƙi ne ma'abocin yalwar gashi a kai da jikinsa, yana da saje sosai wanda ya haɗe da gemunsa. Baya aske gemun duka a lokutan gyaran fuska, sai dai ya rage ya daidaita shi. Kusan babu abin da ya fi samun kula a jikinsa kamar gashin kansa. Wayar da suke amfani da ita wurin ganawa da 'yan uwansu likitoci ce ta soma wata ƙara a hankali. Kafin ya fara jin ana kiran sunansa da na wasu likitocin. Darakta Zan ne mai maganar cikin tashin hankali yake sanar da su zubewar wani gida mai hawa shida a kusa da inda aka yi barin wutar jiragen sama shekaran jiya. Mutane da dama sun mutu, wasu sun jigata, suna buƙatar taimakon gaggawa. A gurguje suka ɗauki jakunkunan aiki da ake saka kayan buƙata na gaggawa domin irin wannan fitar. Ginin babu nisa sosai da asibitinsu, kuma ga rashin kyawun titi, ana ta kwashe bullulluka daga hanya, shi yasa su fitowa suka hau gudu da kafafuwansu. Abin da suka tarar akwai tashin hankali sosai. Yan agaji da yan kwana-kwana sun zo ana ƙoƙarin kashe wutar da ta tashi a wurin, ga hayaki da ƙurar ƙasa. Tun daga nesa ake gani. Kafin su isa, face mask mai kwari ta roba mai taimakawa numfashi suka dinga saka domin kare kawunansu daga shakar gurɓatacciyar iskar da ta mamaye gurin. Babu sanya wurin ma'aikatan lafiyar aiki suke yi da jikinsu duk da hatsarin da yake wurin, amma burin su tsayar da rayuwar da yawa cikin mutanen. Yayin da ake ta ɗiban wasu zuwa asibitin, akwai waɗanda dole a wurin za a fara ba su taimako saboda halin da suke ciki. Bayan an ƙare ɗauke marasa lafiyan da suke a sarari, 'yan kwana-kwana suka shiga daga gini domin fitar da masu raunin da gini ya rufce da su a cikin ƙasa. Arkam yana cikin waɗanda ba su koma asibitin ba saboda sauran mutanen wurin. Tafiya suke yi shi da wani mutum cikin masu taimaka musu, yana tambayarsa ko akwai hanyar da za su iya leƙawa cikin taron bulo da ƙasar wurin domin tabbatar da babu sauran mutane. Ya ji shiru, mutumin bai amsa ba. Juyawar da zai yi ya gan shi riƙe da wuyansa da hannu biyu yana kokawa da numfashi, yayin da fatar jikinsa ta soma sauya kala tana yin facin ja, sai ya faɗi a cikin fasassun bulan. Arkam da ganin haka ya sauke jakar bayansa ya duka akan mutumin yana haska fuskarsa da torchlight. Labban mutumin sun fara kumbura cikin kankanin lokaci, numfashi na neman subuce masa. Nas namiji ne ya rugo domin taimaka masa, yana durƙushe ta saitan kan mutumin ya ɗora kan nasa a cinyarsa da take tankware, ya faɗa wa nas ɗin me zai miƙo masa daga jakar da sauri. "Miƙo min epinephrine." Nas ɗin ya zaro idanu a lokaci guda yana laliban allurar da Arkam yake buƙata. "Dakta, ta ƙare," ya ce cikin tashin hankali domin ya gane me ya samu mutumin. Da ƙarfi Arkam ya yi magana yadda sauran likitocin Da suke kusa za su je. "Ina da anaphylactic shock patient, muna buƙatar epinephrine injection." Yana maganar ne lokaci guda ya tura wani ƙarfe ta cikin bakin mutumin ya danne masa harshensa da ya kumburo ya hana iska wucewa. Shi kuma nas ɗin ya ɗaga ƙafafuwan mutumin ya ɗora akan wuyansa domin a samu wucewar jini. Komai cikin sauri suke yi kada su rasa shi gaba ɗaya. Paramedic irin masu fara duba marasa lafiya a motar asibiti ne ya kawo allurar ya yi wa mutumin. Shi kuma Arkam yana ta duba jikinsa domin gano dalilin fadawarsa cikin wannan yanayi. Duk wani abu da zai iya tunani a matsayin silar ya duba bai gani ba, sai da aka ɗauki mutumin akan abin ɗaukar marasa lafiya. Sun fara tafiya ya hango hannunsa ɗaya yana lilo, inda ya kula da safar hannunsa ta robar latex. Cikin sauri ya miƙe zai bi su saboda sun fara nisa, kuma ga wani turnukun ƙura da hayaƙi da ya taso, baya ganin gabansa sosai, amma a haka yake gudu yana jefa kafafuwansa duk inda ya samu. Bai yi aune ba kafarsa ta burma cikin wani tumulin ƙasa, ya miƙa hannu ya riko wani ɓangaren gini saboda kada ya faɗa gaba ɗaya. Idanuwansa suka hango masa wata mata a ƙarƙashin ƙasar gabansa, wani abu kamar rodi ya danne mata ƙafafu. Ƙasar wurin ya shiga korewa da hannuwansa cikin sauri, yana ji ana kiransa. Cikin wannan turnukun ƙurar ya kasa amsawa saboda azabar ciwon da yake ji a ƙafarsa da ta makale. Wani irin murmushin farin ciki matar ta yi lokacin da ta soma hango alamun haske yana bullowa. "Ku taimaka min," ta ce da Larabci tana tari saboda ta shaƙi ƙura da hayaƙi mai yawa. Arkam da ƙyar yake kora ƙasar wurin, ya kula da ƙaton cikin da yake jikin matar nan. Ga ƙafa babu damar motsawa. Mask ɗinsa ya cire ba tare da tunanin komai ba sai son ya ceci rayuwarta da ta abin da yake cikin ta ya cilla mata. "Ki rufe hancin ki, yanzu za a zo a taimaka mana." "Kai kuma fa," ta faɗa lokacin da take rufe abin a fuskarta. "Kada ki damu da ni." Maganar ta so katsewa ta yi saboda wahalar numfashin da yake yi. Iskar wurin ko kaɗan ba mai kyau ba ce, wani iri ya soma jin kansa kamar yana kan gajimare. Fuskar nan nace take yi masa yawo, yana ganin kamar ita ce a gabansa. "I love you, Nanna," ya ce muryarsa tana yin ƙasa. Matar da take ƙasar ramin tana jiyo shi ta yi tunanin ya fara sambatu ne kamar yadda ta yi ɗazu da numfashinta ya kusa ɗaukewa. Tattaro ƙarfinta ta yi tana kiransa a tsorace. "Dakto!" Can kuma ana neman sa saboda ƙurar ya yi yawa, suna son komawa asibiti da iya waɗanda aka samu. Idan ƙura ta lafa, 'yan kwana-kwana su ci gaba da tono wurin ko akwai wasu masu rai. Nas ɗin da suke tare ne ya tuna ya baro shi a inda aka ɗauke mutumin, yana haɗa kayan jakarsa ya koma tare da wasu mutum biyu. Muryar matar nan ya ji tana cewa, "Dakto, can ƙasa ƙasa." Nan suka garzaya a guje. Arkam yana kwance turbaɗe da ƙura, ga ƙafarsa a rami. Har yanzu baya cikin hayyacinsa, amma yana jin hannuwa a jikinsa ana zaro masa kafar. Ya fisgo mutum ɗaya kusa da bakinsa. "Latex, latex, a cire masa." Kasa ƙarasa yi nurse ɗin ya soma jijjiga shi. "Doctor, stay with me," ya maimaita a ransa yana ƙarasawa da a cire wa mutumin na latex gloves ɗin da hannunsa, amma a zahiri ya kasa faɗa. Har aka kusa isa asibitin latex yake cewa cikin magagi kamar an yi wa nurse ɗin nan ilham hama, ya ce, "Mai anaphylactic shock za a cire wa gloves." Murmushin gefen baki Arkam yayi ya ce, "Kawa wahalar da ni," sannan ya rufe idanuwansa. Nas ɗin ma murmushi ya garzaya gadon da mutumin yake, ya zara gloves ɗin. Tun a hanya yake neman abin da ya tayar masa da wannan ciwon, wanda akasari yana faruwa ne idan jiki ya haɗu da wani abu da baya so. Cikin kankanin lokaci hanyoyin shiga da fitar iska suke samun matsala, idan ba a yi da gaske ba mutum ya rasa ransa. Abubuwa da dama suna kawo wannan matsalar, musamman ga masu alaji. Idan mutum ya ci ko taɓa sinadarin da baya so. Latex yana ɗaya daga cikin abubuwan da jikin wasu mutanen suke da alaji ɗinsa. Ɗaki na musamman aka kwantar da Arkam, kusan duka abokan aikinsa sun shiga damuwa, musamman Darakta Zan, saboda tsayin lokacin da ya ɗauka kafin ya farfaɗo washe gari. Yana tashi ko matar nan mai ciki ya fara zuwa dubawa da mutumin da ya kwana da su a ransa. Wanka to sun ta yi wa Aidan, ta bashi abinci da kanta, sannan ta yi shirin tafiya ofis. Ta bar wa iya sallahun kula mata da shi, sannan ta sumbaci kumatunsa tana durƙushe gaban gadonta inda yake kwance. "Idan na taso daga wurin aiki zan siyo maka sababbin kaya masu kyau da wheelchair." "Ye," ya faɗa haɗe da dariya, ya wuna zubowa ta gefen bakinsa, ta goge da tushu. Ita ma dariyar ta ta miƙe. "Wato ka gaji da saka kayan mata. Siket zan siyo maka da ɗan kwali." Aidan ya lankwasa kai ya ce, "A'a, wasa nake yi, kayan maza zan siyo." Iya ba sai na dawo. Ta ɗauki jakarta ta fita. Neman dauriyarta ta jiya ta yi ta rasa lokacin da ta isa Louis Edet House, babbar hedikwata ɗin 'yan sanda a Abuja.
Sai da ta nuna ID card ɗinta da sunan wanda aka umarce ta da ta nema aka bar ta ta wuce bayan an kira shi a waya ya ce a nuna mata ofis ɗinsa. Yau ma shigar su ta lauyoyi ta yi, dogon siket da bakin kwat baka, kanta kuwa bakin hijab ne iya ƙirji mai ƙananan duwatsu silba kaɗan zagaye da kasansa. Kyakkyawar fuskar sa ta nuna zulumi da damuwa, amma haka ta daure ta shiga ofis ɗin ASP Najib da aka nuna mata. A tsaye yake, tana shiga suka gaisa, ya ce ta biyo shi. Wani ɗan ɗaki ya nuna mata ta shiga, ya sake fita sai bayan kimanin minti 10 ya dawo. Suwaida da ta fice daga hayyacinta a kwana ɗaya kawai da ta yi a wurin, ba ƙaramin mamaki ba ne ya kama ta lokacin da suka yi ido huɗu da Tauhida. Tana mata shu'umin murmushi. Saurin ja baya ta yi rai a jagule ta wurga wa ASP Najib harara. "Wannan ce lauya ɗin da aka turo min?" Tauhida ce ta amsa mata tana ɗage gira. "Ni ce lauya ɗinki, Hajiya Suwaida, zauna mana, kin san ba mu da lokaci isasshe." "Wasa kuke yi daga kai har ita?" Suwaida ta ce cikin ƙaraji tana duban ASP, sannan ta shiga nuna Tauhidar da hannu sama da ƙasa a wulaƙance. "Babu wani dalili da zai sa wannan matar ta taimaka min." ASP ya ce, "Kin ga ki natsu, wannan ita kaɗai ce damar ki ta wanke kanki daga zargi idan ba su hige a yanke miki mummunan hukunci ba." Kasancewar ta kwana cikin ƙunci da ƙunar zuciya na rasa ɗanta mafi soyuwa a gare ta bai hana ta hango zuwan Tauhidat a matsayin lauya ɗinta da zai kare ta ba. Ba zai kare ta da komai ba sai ƙarasa lalacewar al'amura. Ba ta da niyyar zaman kurkuku matsawar mijinta yana da rai, kuma ta yi amanna Tauhidat ba za ta taɓa fitar da ita ta shaƙi iskar 'yanci ba. Kai ko ita ce Tauhidat ba za ta fitar da kanta ba duba da irin abubuwan da suka faru tsakaninsu. Juyawa ta yi da hannuwanta cikin ankwa ta murɗe ƙofar za ta fita. "A iya sani na ina da 'yancin ɗaukar wa kaina lauya." "Kina da shi, sai dai kuma bana jin kina da kuɗin biyan sai," ASP ya bata amsa. "Me kake nufi da haka?" "Ina nufin an rufe account ɗinki a safiyar yau kafin a gama bincike akan kuɗin da kuka sata ke da Tarantula. Sannan duk wata kadarar ki an yi miki iyaka da ita." Ba shiri ta dawo Tauhida ta taɓa baki jin tana cewa babu abin da ya taɓa haɗa ta da Jama'a. Wani dogon bayani ta soma ɗauko wa ASP na ya zura hannuwansa aljihu. "Soyi da Musa, lokacin ki ya wuce, barista zaki dawo gobe ne?" Murmushi ta yi ta gyaɗa kai sannan ta rage murya daidai kunnen Suwaida. "Duniya kenan, yau gare ka gobe ga waninka. Kada ki wahalar da kanki, ba zan taɓa yarda ki wakilce ni don ki wulaƙanta ni ba." Sake rage murya ta yi. "Say to yourself, oh, and for your information, akwai wani abu naki mai matuƙar muhimmanci a tare da ni." Kafin Suwaida ta farga, Tauhida ta yi waje abin da ta barta da dogon tunanin me take nufi. ASP yana gaba aka buɗe masa ƙofa. Za a mayar da ita sai nan ta hango Inspector Badawi, shi ma ya ganta, ya ɗauke kansa yana binta da kallon kyama ya bar wurin da sauri. A nutsi Tauhida take tafiya kanta a ƙasa tana bin bayan wani sajan za su je inda za ta gana da Jamal. Ta ji takun da ba zai taɓa gushewa a kwakwalwarta ba daga bayanta. Tsayawa ta yi cak, ta kasa daga kafafuwanta har takun ya zo dab da ita. A gabanta ta tsaya Hajiya Manga, ita kuma ta yi shiru tamkar ruwa ya cinye ta har sai da Inspector Badawi dan jagorar ta yi gyaran murya. Ganin sun ƙi yi wa juna magana haka kuma sun ƙi tafiya, kowaccen su zuciyar ta cika da murna da ɗokin ganin juna. "Hajiya, mu ƙarasa. Kin san fa lokacin da aka baki na ganin sa ba shi da yawa. Wurin wa zaki je?" Ta yi tambayar ga Tauhidat kafin ta amsa ta gyara tambayar. "Ina fata ba wurin Jamal kika zo ba." Da ƙyar ta daga harshen ta, muryar ta tana ɗan rawa ta ce, "Jiya Alhaji ya ɗauke ni a matsayin lauya ɗinsa shi da Suwaida." Hajiya Manga matsowa ta ta ɗago kan Tauhidat da yake kallon ƙasa. "Tauhidat, kalle ni nan. Ni da ke mun san cewa ba za ki taɓa taimakon Jamal ba, haka ne ko ba haka ba ne?" Hawaye ne cike da idanuwanta na bakin cikin yadda alakar su ta koma a dalilin Alhaji Aure. "Haka ne," ta amsa ba tare da sakayawa ba ganin idanu a kansu. "Ki koma wurin wanda ya ɗauke ki aiki ki ce ni mahaifiyar Jamal na ce bana buƙatar ki. Na riga na ɗaukar wa ɗana lauya. Kai barista, zo mu je." Ta ya fito barista wani mutum da ke tsaye a gefe, hawayenta ne ya so kwacewa ta daure ta miƙa hannu gare ta. Nan na doke hannun Hajiya Manga ta yi tare da tsaki ta wuce ta bar Tauhida tsaye tana kokawa da nauyin zuciya. "Ki yi haƙuri Tauhida na, amma ba zan nuna amincewa ta kai tsaye ba bare Alhaji Audi ya ƙirƙiro hanyar hana ki wakiltar yayanki a kotu. Ke kaɗai ce na yi imanin za ki iya wannan aikin da zuciya ɗaya," cewar Hajiya Manga a zuciyarta bayan sun wuce. Yau sati 2 kenan da faruwar wannan al'amari da ya fi kama da almara a gidan Alhaji Audi Karam. A yau ne Shahid zai dawo Abuja tare da Sariyat bayan jinyar mahaifiyarta da suka sha fama.
Alhaji Audi ya yi bakin kokarinsa, amma Soyayya ta dage kan cewa da Tauhida ta wakilce ta gara ta je kotu babu lauya a bata na gwamnati. A gefe ɗaya Hajiya Manga ta ɗaukar wa Jamal lauya mai tsada wanda bai taɓa faɗuwa kes ba. Rashin wannan aikin ne ya sanya Tauhida ta mayar da hankalin ta wurin kula da Aidan da neman Mammalo, sai kuma fargabar yadda za su kwashe ita da Shahid idan ya ga Aidan a gidansa. A can Sana kuma babban birnin Yemen, Dr. Arkam ya ɗauki hanyar USA inda ya kasance ainihin wurin aikinsa, shi yasa yana jin sauƙi ya yanke shawarar fara zuwa can ya ɗauki dogon hutu bayan ya miƙa report na aikinsa a Yemen, sannan ya kama hanyar Najeriya. Kafin tashin jirgin ya sanar da Abu Usama tasowarsa da lokacin saukar jirgin domin ya zo ɗaukarsa. Aikin Doctor Without Borders din dama bisa shawara ya soma a shekarar da ya gama residency ɗinsa, ya fito a cikakken general surgeon. Sakamakon faɗuwarsa a cikin ƙura da ƙasar nan da ya kwantar da shi ne aka aske masa kasumbar da yake tarawa domin kada a gane shi. Sun yi haka ne saboda ƙasar wurin tana tattare da sinadarai masu cutarwa. Ƙaramin hauka ya yi musu da ya tashi don tsiya-tsiya suka rabu da Dr. Zan, sai a airport suka shirya. Farar hula irin wadda Bahaushe ke kira tashi kafiya naci ya saka a kansa da mask ya kare rabin fuskarsa duk don kada a gane shi da ya sauka. Ya yi sa'a kuwa har ya fita wurin fakin babu wanda ya gane shi. Haka yake so dama, don koyaya aka gan shi sai ya yi ta fama da masu son signing ɗinsa a agency ɗinsu. Shi kuwa ya yi alkawarin daina waƙa har abada. Ta ƙarshe da ya yi wadda ya rubuta wa Tauhida ce a Saudiya, kuma bai fitar da ita ba. Tana ajiye ne kawai, babu ranar da wadda ya yi domin ta za ta saurara a tunaninsa. Gidan Abu Usama suka fara wucewa, ya ci abinci sannan ya kai shi nasa gidan. Washe gari da wuri ya yi rubutun asibitin da yake aiki na Johns Hopkins, sannan ya ba da takardar ɗaukar hutu. A ranar aka kammala cike-ciken da za a yi masa. Bai samu matsalar komai ba saboda an san ba shi da wasa a aiki. In dai baka gan shi ba to yana wata ƙasar kai agaji. Tiket ɗinsa na zuwa Najeriya ya kama nan da kwana 2 bayan dawowar tasa. Shiri yake kamar mai barin ƙasar har abada. Ya haɗa duk wasu abubuwa da kayansa masu muhimmanci zai tafi gida. Kullum cikin fara'a yake. Hajiya mun gaba ta faɗa masa dalilin kiran ba, duk da suna waya kullum. Rashin samun Jamal da yake yi sai ya alakanta shi da shiriritarsa ce ta sa baya ɗaukar waya. Tsaye Tauhida ta yi a gaban wheelchair ɗin da Aidan yake zaune yana kuka, yayin da 'yan satuttukansa a madadin magana ta juya masa baya tana kallon Shahid yana sauke mata ruwan masifa kamar zai cinye ta ɗanya. Kin san irin bala'in da kika kawo mana kuwa? Idan aka gane yana gidan nan, neman sa fa ake yi ruwa a jallo. Buroda katse sa yayi a rai matuƙar ɓace ta hanyar ɗaga hannuwansa. He, kada ma ki fara kirana, babu wani daɗin baki da zaki yi min na yarda da ke saboda rashin sanin darajar kanki. Wannan yaron da Suwaida ta haifa shine kika zubar da hawaye saboda na ce ba zai zauna min a gida ba. Da ƙyar ya saurare ta, ta faɗa masa abin da Mammalo ya ce ranar da ya kawo shi. Maimakon ya sassauta sai ya ƙara tunzura. Kina nufin an ma sanar da ke cewar rayuwarsa tana cikin hatsari, amma duk da haka kika ijiye shi a nan? Haha, shikenan, bari na kira ƴan uwan na faɗa musu su fara kuka. Shahid da Tauhida sun kusa mutuwa. Bacin ranta bai hana ta guntun murmushi ba, ta kamo hannunsa zuwa gaban kujerar Aidan. Buroda, baka taba hana ni taimakon ba sai yau. Yadda ka ce kada na karɓi kes ɗin, na yi sa'a da kanta ta ki amincewa. Bukata ta ɗaya ce, shine jiran hukuncin da za a yanke mata kafin na san wa zan kai wa yaronta. Yanzu shi Mamalo da ya kawo miki shi, duk faɗin garin nan ya rasa gidan da zai kai shi sai nawa. Ka yi haƙuri dai. Ƙara haɗa rai yayi. Ki bani yaron nan da kai shi ƙofar gidansa na ijiye shi, ko da wasa bana son wani abu ya sake haɗa mu da mutanen gidan nan. Ƙazafin zina fa aka yi miki Tauhidat, kuma a ce babu auren dan wulakanci suka yi shiru. Gani ta yi sai komawa baya suke akan magana ɗaya, ita ma kawai sai ta haɗa rai. Allah ma ya sa da Yarbanci suke magana, da yaya zai ji ana nuna masa kyama da ƙuruciyarsa. Zan kama mana wurin zama kafin a gama shari'ar, kai min haƙuri zuwa sati 1 ko 2 kafin na samu gidan mu tashi. Lallai to san kin girma. Ne yake faɗa za ki kama gida saboda kin yi kuɗi kin fara ɗaukar albashi? To ki zo ku tafi, idan kin fita kada na sake ganin ki a ƙofar gidan nan. Shahid ya yi maganar cikin mummunar ɓacin rai. Ba nufin ta kenan ba, tana ganin kamar tsoron sa kada a taɓa masa iyali ne, shi yasa ta faɗa haka, sai gashi ya fassara ta da wata manufar. Durƙusawa ta yi a gabansa ta kama kafarsa tana kuka sosai da kalmomin ban haƙuri. A haka Sariya ta fito daga ɗaki inda ta kora yaransu saboda bawa wa da ƙanin damar yin magana cikin natsuwa. Haƙuri take taya Tauhidat babu Shahid.
Da ƙyar ya sauko, amma ya ja mata kunne sosai akan cewa ta nisanta kanta da gidan har su ga abin da hali zai yi. Ta ji daɗi sosai, ta tashi ta rungume shi, ya ture ta da farko, sai kuma ya sake janyo ta shi ma. Ba wai son ki yi taimako ne ba na yi ba, ina jiye miki tsoron shiga abin da ya fi ƙarfin ki ne. Na taɓa faɗa miki ina tsoron Alhaji Audi. To wallahi tsoronsa nake ji sosai. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai.